Shafi abin da ya shafi alamomin tashin alkiyama. Bayani akan alamomin tashin alkiyama, mun ɗauko bayani da imani da tashin alkiyama. In ka yi imani da tashin alkiyama, kafin tashin alkiyama akwai alamomi da za su bayyana. Mun ɗauko bayani akan ƙananan alamomin tashin alkiyama. Kafin nan idan muka samu lokaci za mu shiga bayani akan manyan alamomin tashin alkiyama. Har yanzu idan ba manta ba, muna bayani ne akan ƙananan alamomin tashin alkiyama. Wani lokacin ƙananan da manyan za su zo a garwaye. Duk da muna magana akan ƙananan alamomin tashin alkiyama, amma zai yiwu a ambato a cikin bayanin wasu manya daga cikin manyan alamomin tashin alkiyama. Babu shakka yana daga cikin alamomin tashin alkiyama akwai tadyi'il amana. Tadyi'il amana, amana yayi rauni, mutane su zamanto suna raunana amana, mutane su zamanto suna wulaƙanta amana, ba su darajanta amana. Wannan yana daga duk lokacin da kaga mutane suna lalata amana, suna lalata ta, alama ne na alamomin tashin alkiyama. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama wa isnadul amri ila ghairi ahlihi, a jingina al'amura ga mutanen da ba masu shi ba, ma'ana mutanen da ba su cancanta ba, a mai da su su ne ahalin abu, a ba su ko shugabanci ko wakilci ko jagoranci na wani abu na al'amarin al'umma wanda daga gani ba su cancanci su zama su ne jagororin waɗannan abubuwan ba, amma kuma mutane ba su damu da wannan ba. Duk wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Wa zi'amatul arazil minan nas, mutanen da a inda za a bi keke da keke su ne kaskantattu a cikin mutane, amma sabida yanayi ana ganin su ne wani abu. Wartifa'i asafilihim ala khiyarihim, a ɗaukaka mutanen da su ne mutanen ƙasa na ƙasa akan waɗanda su ne suka fi, su ne zababbu. A bar zababbun mutane a koma kan mutanen da ba su kai komai ba, a maida al'amura gare su. Waɗannan duk yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama tsawaita gine-gine, tatawulu fil bunyan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisi ya ba da labari akan haka. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Hakanan tubahin nas fi zukhrafatil masajid, mutane su ringa alfahari da ƙawata masallatayya. Wannan dai yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Taghyiriz zaman, da canjin zamani, hatta tu'bad al-awthan, har a samu mutane suna bautar gunki. Wa yadhharu shirki fil umma, shirka ya bayyana a cikin mutane baro baro, mutane ba su damu ba, mutane saboda neman makami ko neman wani abu na duniya ko neman ko wani abu dai ko neman kuɗi, za ka ga su je su hada Allah da wani domin su samu biyan buƙata. Mata su je wurin bokaye su yi shirka, su yi yanka wa gunki, su yi abubuwa don saboda neman abun duniya ko zama a gidajen mazajensu su kadai, saboda wannan za su yi wa Allah shirka. Duk wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama wassalam ala al-ma'arif fakat, a wayi gari mutane za su yi sallama akan mutanen da suka san su kawai. In ka san mutum sai ka yi mishi sallama, idan baka san shi ba ba ka yi mishi sallama. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Wa kasratu tijarati wa taqarubul aswaq, yawan kasuwanni a gari, a wayi gari yawan kasuwanni, duk wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Wa taqarubul aswaq, kuma kasuwannin ma su zamanto suna kusa da juna. Kasratu tijara, yawan 'yan kasuwa, yawan 'yan harkar kasuwanci. Wa takarubul aswaq, da ma kusantan su kasuwannin. Sannan ma wa wujudul malil kathir fi aidin nas, a samu dukiya masu yawa a hannayen mutane, tare da ma adami shukur, tare da rashin godiya.
Zaka ga kuɗi a wurin mutum amma baya gode wa Allah. Zai ce wannan abun gaskiya sai du'a'i, mu ma dai muna fama. Zaka ga ba zai gode wa Allah ba, babu maganar godiyar Allah a cikin lissafinsa. Kuma gode wa Allah yana daga cikin dalilan da Allah maɗaukaki zai bunkasa wa mutum arzikinsa. Domin Allah ya ce, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. La in shakartum, idan kuka gode min, la azidannakum, ni kuma zan ƙara muku ni'ima fiye da yadda kuke. Wala in kafartum, idan kuka bijire, ma'ana kuka ki godiya, inna azabi la shadid, azaba na tana da tsanani ga wanda ya ki godewa, ya ki godiya. A wani ayan Allah maɗaukaki cikin Suratun Nisa Allah ya ce, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum, wace riba Allah zai samu idan ya azabtar da ku? In shakartum, idan har kun gode mishi, wa amantum, kun yi imani da shi, wace riba zai samu idan ya yi muku azaba? Sakamakon yana nuna cewa idan mutum ya gode wa Allah, ya yi imani da Allah, to Allah zai bar shi ya zauna lafiya, ya yi rayuwa mai ɗadi, ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. To saboda haka yau aka wayi gari za ka tadda dukiya masu yawa a hannayen mutane, amma kuma ga ƙarancin godewa Allah, ga wa kasratu shuh, yawan rowa mutane, wa kasratu shahadatu zur, yana yawan shaidar zur, shaidar zur sai yawa a cikin al'umma, marawata sai yawa, wa kitmani shahadatul haq, a ɓoye shaidar gaskiya. Duk wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Mutum zai rantse akan ƙarya, ba ruwansa, wani lokaci ma da sunan ma malanta ko mai da'awa, ko kawai ba dan komai ba, sabida kawai domin ƙare muradinsa, domin kare abin da yake so ya ƙare, sai ya raye rantsuwa ya ƙarya, ba damuwarsa ba ne. Kaga wannan duk yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Wa zuhurul fahsh, alfasha ya bayyana a cikin mutane, da husuma wa tabaghud, da kuma fushiwa juna, da yi wa juna adawa, wa qati'atir rahim, da yanke zumunci a cikin mutane, da mummunar wasu jiwar, mummunar maƙwabtaka. Mutum zaka ga yana cin amanar makwabcinsa, mutum zaka ga yana wulaƙanta makwabcinsa, mutum yana cutar da makwabcinsa. Duk wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Wa taqarubu zaman, zamani ya ringa zama suna kusanta da juna, ma'ana kwanaki suna tafiya. Zaka ga ba za ka bambanta tsakanin shekaran da ya wuce da wancan shekaran da ya wuce ba. Za ka ga shekara biyu ma har za ka ɗauka kamar shekara ɗaya ne ma. Wa qillatil barakati fil awqat, kar samun ƙarancin albarka a lokaci. Mutane za ka ga ba sa ribantar lokuta, lokaci yana tafiya, mutane ba sa ribantar su. Wannan duk yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Hudusul fitan, bayyanar faruwar fitina a cikin mutane, ka kitsa lailil muslim, kamar yankin dare, wa ko tanaqur bainan nas, kiyayya ya auku cikin mutane. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Wa tahawun bis sunan allati raggaba fiha al-islam, ma'ana a ringa wulaƙanta sunnoni da musulunci ya kwaɗaitar. Kuma a waye gari tashbihin shiyo, masu shekaru suna kamanta kansu da shabab, su zama kamar masu ma abin da matasa suke yi. Mutum mai shekaru bai san shekarunsa ba, ya zama yana yin abu kamar na yaro. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Saboda lokaci a nan zan dasa aya. Abin da ya zama daidai Allah maɗaukaki ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.